Rahotanni daga yankin Ramallah da ke West Bank sun tabbatar da cewa sojojin ƙasar Isra'ila sun mamaye wasu yankuna daga cikin sansanin na West Bank a wani yunkuri da suke na farautar masu fafutuka waɗanda ke da alaƙa da ƙungiyar gwagwarmaya ta Falastinawa. Rahotanni daga yankin Ramallah na West Bank da ke yamma da kogin Jordan ya bayyana cewa sojojin ƙasar Isra'ila sun kai wani babban sumame wanda ya haɗa da kaman 'yan gwagwarmayar Falastinawa wayanda aka samu babban hatsaniya a lokacin, wanda aka tabbatar cewa sai da suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye gurin fasa dandazon jama'a da suka cika a gurin. Rahotanni daga masu gani da ido sun bayyana cewa manya-manyan motoci da kuma tankuna na yaƙi sun shiga yankunan Altasrim da Malyun, wanda ya ayyana cewa an samu babbar arangama tsakanin masu zanga-zanga da sojin na ƙasar Isra'ila a yayin sumamin, wanda sai da aka amfani da hayaƙi mai sa hawaye, tear gas, domin tarwatsa dandazon jama'a a lokacin sumaman. An bayyana cewa an ji tashe-tashen bama-bamai tare da sautin harbe-harben bindiga tun tsawon dare har kafin ketowar alfijiri a lokacin samaman. Wani mazaunin yankin ya shaidawa kafofin watsa labarai cewa sojoji sun tattara hanyoyi tare da hana motoci wucewa, inda suka shiga gida-gida suna zakulo mutane a cikin wani yanayi na bincike. Wasu rahotanni da kafafen watsa labarai na Falasɗinawa sun tabbatar da cewa a yayin sumaman sojojin ƙasar Isra'ila sun kama matasa da yawa, ciki har da waɗanda ake zargi da kasancewar 'yan ƙungiyar gwagwarmaya ta Falasɗinawa PIJ. Haka kuma rahoton ya tabbatar da cewa an samu mummunan arangama ta masu zanga-zanga tsakaninsu da sojin ƙasar ta Isra'ila, wanda har sai da suke amfani da hayaƙi mai sa hawaye kafin baza ayarin 'yan zanga-zangar. Martanin hukumomi: har zuwa wannan lokaci hukumomi a cikin gidan ƙasar Isra'ila ba su bayyana komai a game da sumaman ba, sai dai wasu daga cikin kafafen watsa labarai na cikin gidan ta ƙasar Isra'ila sun bayyana cewa wannan sumame yana da matuƙar alaƙa da tsaron ƙasa. Inda rahotanni suka bayyana cewa an samu masaniya cewa waɗansu ƙungiyoyi masu goyon bayan Falasɗinu na shirin ƙaddamar da wani sabon hari a lokacin da ake yayin da ake bikin cika ranar 7 ga wata, ma'ana shekara 2 da yaƙin da yankunan ƙasar Falasɗinawa sai gabatar a yankunan ƙasar Isra'ila, wanda ƙasar Isra'ila ta mai da mummunan martani wanda ya ɗauki yaƙin tsawon shekara 2 ana gabatar da shi har zuwa wannan lokaci. A ɓangaren Falasɗinu kuwa, an tabbatar cewa gwamnatin Ramallah ta yi tir da harin, inda ta bayyana shi a matsayin wani babban take haƙƙi ga dakarun sojin na ƙasar Isra'ila. Na ayyana sumaman nasu a matsayin wani babban abu da zai iya ƙara rura wutar rikicin da ta shafa tsawon shekaru ana fafatawa a yankin. Har zuwa wannan lokaci da ana ci gaba da samun tashe-tashen hankula tare da ƙaddamar da hare-hare a cikin wasu sassa na cikin gidan ƙasar ta Palestine, duk da ƙudurin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da ƙasar Isra'ila akan ta tsagaita da kai hare-hare a cikin yankunan na zirin Gaza a lokacin da ƙungiyar Hamas ta tabbatar da cewa ta amince da ƙudurin tsagaita wuta, sai dai har zuwa yanzu matakin da shugaban ƙasar Amurka ya tabbatar da cewa ƙasar ta Isra'ila ta ɗauka, har yanzu matakin bai cika 100% ba.